Ku danna mana subscribe kamar haka, kana ku danna ƙararrawar kamar haka, ku danna all, ku danna alamar like. Muna godiya daga nan Muryar Arewa TV. Asirin Bola Ahmed Tinubu wato Asiwaju ya tonu, wanda shine farkon maudu'in da muka fara yaye muku labulen shirin a wannan rana a kuma wannan lokaci. Muna masu sallama tare da baku wato cikakkiyar dama domin tofa albarkacin bakin ku yayin da kuka kalli wannan bidiyo kuma na alƙalanci gami da kuma wato faɗar ra'ayoyinku gami da abun da kuka ji kuma kuka sani ko kuma kuka tabbatar. Kamar yadda jaridu suke ta wallafawa cewar wato ɗan takarar jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu ana zarginsa da safarar miyagun ƙwayoyi, wanda hakan ya tada hazo ya yamutsa hazo. Lallai ana zarginsa ne da safarar miyagun ƙwayoyi kala-kala, ƙwayoyi da kuma abubuwan da ya shafi da zai taɓa wato hankali da kuma nagarta ta ɗan adam kai tsaye ko kuma ce mutum maza da mata a taƙaice. Hakan kuma ya ci karo da kuma yadda za a yi takara a gwamnatance ɓangaren INEC. Yayin da INEC take ba da sanarwar matuƙar zargi da ake ya tabbata hakan haka ne, to za ta soke wato neman takarar kujerar da yake takara wato ta shugabancin ƙasa za ta soke, sai dai APC su sake cire wani. Tun da fari da hakan ya faru ne bayan biyo bayan abun da yake cece kuce da take faruwa dangane da ɗan takarar Bola Ahmed Tinubu. Wannan al'amari ne wato wadda ya zama abu mai ɗaukan hankali, wadda kuma kai tsaye za a iya cewa abu ne wadda ba a taɓa yin irinsa ba sai da mutum ya kai matakin ana shirye-shiryen fara kamfen da sauran abubuwa sannan wannan ɓararkar za ta fito. Sai dai a ɓangaren sa shi Asiwajun ya yi bayani gami da tsokaci bisa bayanan da aka kawo da kuma zargi da kuma tuhumar da ake yi masa a game da wato fataucin miyagun ƙwayoyi. Na cewar kai tsaye ba bayani ba ne ya cancantar da za a faɗi kalan wato ƙwayoyin, amma kai tsaye dai mai sauraro ko mai kallo yayi abun alƙalanci ne tabbaci a ƙwayoyi dai ko kuma wani abu da zai iya canja wa mutum tunani ko hankalinsa abu ne wanda a haramce yake ko a wani addini. Kuma ko da mutum bai da addini ma a hankalce haka bai cancanci wato ya yi ta'ammuli da wannan abubuwa ba. Martani da Bola Ahmed Tinubu ya mayar wato ya yi bayani dangane da cewar zargi yake yi na cewar abokanin takararsa ne a cikin jam'iyyarsa wadda yake nuna cewar ba zai rasa masu masa bita da ƙulli ba. Baya ga haka ya ce sun rasa yadda za su kawo ƙarshen wato takarar nashi ne ko kuma nasarar da yake ƙoƙarin tunkara. Ce kai tsaye wannan abu ne dai wanda yake da nasaba da wato abokanin hamayyarsa wadda suka ƙirƙiro wannan abun, amma kai tsaye shi bai san wannan abun da ake zarginsa da shi ba, kuma babu wata hujja gagaruma da za a iya cewa eh ga dalili. To sai dai yana ta fuskantar barazana, wanda tun kafin ma wannan matakin da akwai wanda suka fara tsokaci game da bayanai da yawa a game da yanayin wato ɗan takarar Bola Ahmed Tinubu. An ga wata jarida inda yake nuna cewar bai yarda Najeriya ta kasance ƙasa guda ɗaya curarriya ba, wanda kuma wannan maganarsa ce kai tsaye akwai hujjoji da yawa wadda ga bakinsa kuma ga maganar da ya yi dangane da wato buƙatuwa na raba ƙasa, wadda shi ma bai yadda ba, wato kamar yana goyo ba kuma ma kamar ba yana goyon bayan wato 'yan takara ne na a yana goyon bayan wato 'yan Biyafara na buƙatuwarsu Inyamurai da buƙatuwarsu na a raba ƙasa ta kasance biyu, wanda shi ma yana da wannan ra'ayin kamar maganar da ya faɗa da bakinsa a jaridar da ta wallafa labarin. Sai dai wani ɓangare ko mai ƙarfi na nuna cewar Bola Ahmed Tinubu yana da manya-manyan ƙuri'u a yankin arewacin Najeriya, wanda hakan ya ba shi damar furucin albarkatun bakinsa dangane da yanayin siyasar bisa kamun ludayin da take gabata a daidai wannan lokacin kuma a yadda kuma ake buga siyasar a ita jam'iyyar tashi ta APC. Wannan dai kusan kaɗan ne ko kuma taɓa lashe ne bisa dogon bayani da kuma binciken abubuwan da ke iya kawo wato sarƙaƙiya a game da yanayin takarar nashi, ko hakan yana iya bayuwa ga nasara ga abokin takararsa wato Atiku Abubakar Turaki daga jam'iyyar PDP kenan.
So kai ma mai sauraro, na san ka kalla kuma ka fahimci abubuwa da ya ka mana alƙalanci dangane da wannan bidiyon. Kuma wannan shine zuwanka na farko, muna da buƙatan ka danna mana subscribe, kuma ka danna ƙararrawa, ka danna mana alamar like. Muna godiya daga nan Muryar Arewa TV.